Barakatuhu. Muna gaishe da kowa da kowa da ke cikin wannan gida, muna wa kowa fatan alkhairi. Manya da yara, maza da mata. Na gaishe ku, muna muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci mai tarin albarka. Wannan rana mai albarka. Alkhairan da ke cikinta Allah ya ba mu, sharrin da ke cikinta kuma Allah ya raba mu da shi. Allah mana katangar ƙarfe da duk abin da zai zamanto abu ne wanda zai cuce mu a rayuwarmu. Allah ya haɗa mu da alkhairi gabar da yamma, kudu da arewa, tare da mu da ku gaba ɗaya. A yau sirrin da muke tafe da shi sirri ne game da zaurawa. Aka ce zaurawa, kaga an yi jam'i kenan, maza da mata, da kuma 'yan mata waɗanda suke neman aure amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, da zaurawa waɗanda suke da samarin to amma kuma mutum da ya zo ɗaya biyu sai ya gudu, ba zai sake dawowa ba. To in Allah ya yarda a jarraba wannan sirri, in Allah ya yarda za a samu biyan buƙata. To na farko abin da za a nema, za a nemi ganyen magarya. Akwai wata itaciya magarya, to za a samu ganyenta. In aka samu ganyenta, to alhamdulillahi, sai a zo gida, sai a yi tanadin zakaru guda biyu, amma jajaye ake buƙata fa, kuma ya zamto cewa shekararru ne. To in aka same su, to shikenan, sai a zo gida sai a rubuta Yasin ƙafa uku wake-wake da 'ya'ya da wasali da 'ya'ya babu wasali, babu 'ya'ya babu wasali. To shikenan, idan aka rubuta wannan, idan mace ne mai neman auren, to duk aya sai ta dinga rubuta arjalu kawai, ai arjalu maza. Duk namijin da ya ganta ya dinga ji a ransa kawai yana son ta, auren ta zai yi. In kuma namiji ne zai yi, ya dinga sa shi kuma annisa'u, ya zamto shi kuma duk macen da za ta gan shi. In kuma kina da wanda kike so, sai ki sa sunansa, ko kai ka sa sunanta. To shikenan, aka yi wannan rubutu, sai a tara rubutun, sai a samu wannan zakaru guda biyu, guda ɗaya sai a dafa shi da wannan ruwan rubutun. Aka dafa shi da wannan ruwan rubutun, na'am, za a ɗan rage kaɗan a rubutun. Guda ɗaya za a dafa wannan zakaran da wannan ruwan rubutu, rabi na ruwan rubutun kenan. Ɗan kaɗan za a ɗan rage, sauran za a dafa zakaran. Duk kayan haɗi za a sa. To shikenan, sai mutum ya ci, amma kar ya tauna ƙashi. Eh, kar ya tauna ƙashi. To shikenan, idan ka cinye, to sai ka sauran abin da ya rage ragowa, in binnewa ma za ka yi, to in ma za ka kai ta ci ne a rana ba za ka ci abinci ba, shi za ka yi ta ci dai, so ake dai ka cinye shi kai ɗaya. To ƙasusuwan sai ka tare su a gu ɗaya, sai ka samu wannan ganyen magaryar shi kuma sai ka shanya shi ya bushe tare da wannan ƙashin, sai ka haɗe, sai ka dake su. In ka dake, sai ka wannan ruwan rubutun shi kuma sai ka haɗa, sai ka cakuɗa, ka cakuɗa da wannan abin da ka dake ɗin, sai ka ƙara shanya shi ya bushe. In ya bushe shikenan, sai ka dinga hayaƙi da shi. Wayyo Allah na, dan Allah a jarraba, a jarraba, a jarraba. In dai game da neman aure ne, mace tana maka yawo da hankali. Eh, mace tana maka yawo da hankali ba ka samun kanta, ko kuma ke wani yana miki yawo da hankali akan bayanin aure. Da Allah a jarraba wannan, in Allah ya yarda za a ba mu mamaki yadda ya kamata in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.